To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na biyu na shirin, inda za mu yi sharhi tare da bakonmu. Barkamu da Umar.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a halin yanzu kai tsaye muna tare da Honorable Mansur Waziri Kwantagora, wanda ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda shine za mu fara wannan sharhi da shi a zagayen farko, kuma za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin wato kai tsaye da zaran wato mun kammala wannan sharhi, sannan kuma sai mu shiga zango na biyu wanda za mu sake karɓan a wani bakon na daban. To, Honorable Mansur, barka da shigowa.
Barka mu da safiya.
Barka da shigowa.
Masha Allah.
Barka da safiya.
Yawa. To, saboda halin da Najeriya ta shiga, muka ga gara mu gayyaci ƙwararru 'yan siyasa mu kalli wato matsalolin da suka dabaibaye Najeriya. Ga shari'ar da za a ce ko na wucin gadi ne da kotun koli ya ba da ajiya, ga kuma maganar cewa gwamnati ta ɗaukaka ƙara, ga yau a gobe ne ranar Juma'a 10 ga wata wa'adin da shi babban banki ya sanya na wato daina karɓan wannan tsofaffin kuɗi. Ya kake kallon wannan hukunci na babban kotun koli ya raba kan al'umma, mutane sun shiga rudani? Ka fahimci yadda, ko in ce me ka fahimta a yadda wato shari'an ke nufi?
Ta auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiya.
Na'am.
Alal hakikanin gaskiya, Malam Umar, dole ne mutane za su shiga cikin rudani, a yi ta tunanin ina aka dosa, saboda ita dai gwamnatin tarayya a farko ta sa wa'adi, ta kuma zo ta ƙara ta ce zuwa 10 ga watan nan, wanda yake ina ganin 10 ga watan nan shine zai kasance gobe Juma'a. Su kuma gwamnoni guda uku daga arewa, gwamnan Kaduna, Nasarawa da Kogi, Zamfara da ke da Kogi, guda uku kenan, suka je kotu don ganin cewa an dakatar da wannan wa'adin da gwamnatin tarayya ta sanya, suna neman a ƙara.
da Zamfara.
Kuma ita kotu koli sai ta saurari wannan ƙarar nasu, duk da ba hukunci ta baya ba cikakke, kamar abu ne ke gaban kotu, sai ta ce to a dakata daga wani abu da ake yi har zuwa lokacin da muka gama sauraron ƙara muka kuma yi hukunci mai gaba ɗaya, abin da Bature yake kira injunction kenan, ita Supreme Court ɗin ta bayar. To, abin da dai za a duba a nan shine su gwamnoni wasu suna ganin sun yi hakan saboda al'ummar Najeriya, duba da halin da aka shiga na wannan ɗan kwanaki. Wani ma za ka je wani gari ₦100,000 ma a kashe maka wuyan samu. To wannan tabbas ko da shedan ne yi abun a yaba masa, to ya kamata a yaba masa ba tare da duban wani abun nan ba. Amma al'umma suna duban wannan abun gam su ma karan kansu gwamnoni ba dan Allah suka yi ba, don wata bukatan su ne, saboda tunda aka sa wanga wa'adi, in ka duba da kyau da ɗan takarar shugabancin ƙasan nan a ƙarƙashin jam'iyya mai mulki da kuma su sauran gwamnoni daga jam'iyyar APC suka yi ta kumfan baki cewa bai kamata a haka ba, bai kamata a haka ba, har al'umma suka zo suka fara gane cewa kila wannan dokan da mai girma shugaban ƙasa ya sa, to ai dama wanda ake so a dakatar da wata manufa tasu kamar sayan ƙuri'a ko kuma wanda suka kwashi kuɗin ƙasa suka adana, ba kuma za su iya zuwa da sunayen su ɗauki wannan maƙudan kuɗin su kai banki ba. To dama wannan tanadin da suka yi a gidajensu ana zargin cewa tanadi ne na in an zo zaɓe su hito da shi su sai ƙuri'an al'umma. To kila shi shugaban ƙasan ya fahimci haka, shine ya sauri ya sa wannan. To kuma dai menene Kuma dai menene aka yi, abinda al'umma za su duba nan shine abinda gwamnonin suka yi ya taimaka ma al'umma, saboda ƙara zuwa gaba a wa'adi ɗin zai taimaki wasu da ba su shigar da kuɗin ba su shigar, zai kuma ƙila taimaka kuɗin yanda baya yawo ya kuma ɗan ci gaba da yawo.
tasiri? Tunda za a sirka tsofaffi.
Za a saka tsofaffi da sababbi. To abinda dai muke so shine ita gwamnatin tarayya ta yi duba da wannan korafe-korafe da al'umman ƙasa suke yi, saboda abin ya haifar da matsalolin da ma mutum ba zai iya tsayawa ya bayyana ba. To ai duba a gani wani irin hanyoyi za a bi a gano ko kuma a shawo kayan wannan matsala ɗin. Idan sababbin ne, za a yawaita buga su don a tabbatar da gwamnoni, bankuna sun miƙa shi ga al'umma, ba kuma a ƙara miƙa shi hannun waɗanda Ake ganin cewa in aka hito da wannan dokan kuma an daƙile su ba. Saboda in ka duba yanzu ga zaka je ka cimma babban mutum, kai a matsayinka na talaka kana neman 5,000 ka biya bukatan ka, babban mutum zaka je ka cimma yana da miliyoyi na waɗannan sababbin kuɗin. To in ka duba abun yana kwam gaba kwam baya. To muna neman da ita gwamnatin tarayya ta duba ta ga me za a yi akan wannan matsalan, saboda al'umma su samu daidaito a zukatansu cewa ga inda aka tsaye da su, ga kuma abin da ake so a yi, ga kuma manufan da ake so a cimmawa akan wannan.
Honorable Kwantagora, kai dan jam'iyyar APC ne.
Cikakke.
Kuma yanzu wannan tsari ko wannan mataki da jam'iyyar ku ta APC za a iya cewa ta ɗauka, tun da gwamnatin tarayya ce, ba zai ko kashewa talakawa masu jefa ƙuri'a gwiwa ko da an samu nasarar ma daga wannan wa'adi a ce APC ta fita a zukatan mutane, ko kana ganin har yanzu dai za a iya damawa da?
Haka yake. A alal hakikanin gaskiya, mafi yawancin waɗanda ba su fahimci me wannan dokan yake kunshe da shi ba sun yi fushi da jam'iyyar APC, saboda gaskiyar magana ita ce an jefa mutane cikin wani hali, domin mutane suna ganin cewa dama ana cikin wani matsi na rayuwa, aka kuma shigo da wannan.
Da wani.
To wannan kuma shigowa da wannan abin da aka yi ya ƙara shigar da mutane cikin wani matsi din na rayuwa. To har ila yau dai mafi yawancin lokaci akan dubi manufan abu da kuma menene alfanunsa. To mutanen ƙasa kuma suna duban menene manufan shugaban ƙasa akan wannan, kuma menene alfanun. To shi shugaban ƙasan shine ya kamata, ko kuma mukarrabansa, ko kuma masu haƙƙi a wannan ɓangaren, su gaya wa mutanen Najeriya ga cikakken manufansu, ga kuma alfanun da zai bayar. Duk da wasu sun fahimta, ba sai an gaya maka ba. Kamar ni ina da ɗan ƙaramin fahimtar wannan manufofin wannan dokan da kuma alfanun da zai bayar. Amma me mafi yawanci in ka zauna da mutane zaka ji suna magana akan ƙarancin lokacin wa'adin da aka sa da za a bar karɓan tsoho, sannan kuma shi wannan sabon bai yawaita a hannun mutane ba. Amma magana ta gaskiya, al'umma sun fusata da jam'iyyar APC, saboda da abin da shugaban Muhammadu Buhari zai yi na daɗi ko mara daɗi, ai jam'iyyar APC ce ta yi, saboda jam'iyyar APC ke mulkin ƙasar Najeriya a yau.
To amma yanzu makonni 2 suka rage a shiga wannan zaɓe, kana jin waɗanda ba su fahimta ba ragowar 'yan Najeriya za su fahimta kafin?
Eh, to zai yi wuya, ko kwana ko shekara 100 aka sa, ko wanda ba zai fahimta ba. Domin a kowane irin ɗan adam da yanda yake tunkaran abu, wani zai tunkara abu dama ba don ya fahimta ba, wani zai tunkare shi don ya fahimta. Akwai wanda ke tunkaran abu da fuska ta adawa. To shi ko duk wanda ya tunkari hukuncin dan adawa da shi, wanda yake adawa da shi ta fuskan adawa, zai yi wuya ya fahimci me ake nufi. Wanda kuma ya tunkari ta da kyakkyawan manufa, Allah na iya fahimtar da shi ya gano manufanka mai kyau ne ko mara kyau ne.
To yanzu wannan abu za a iya cewa ya ɓata alaƙa tsakanin, ko in ce ya ƙara ɓata alaƙa tsakanin Tinubu da shugaba Buhari.
Eh, shi yasa zaka ga wasu suna ta nuna cewa Buhari ya yi haka ne don shi ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyya mai mulki ya faɗi zaɓe. To koma menene dai, ni a nawa gani kila manufan shugaban ƙasa yana ɗaya daga cikin daƙile hanyoyin da za a fito da kuɗi a sai ƙuri'un al'umma su je su zaɓi mutanen da ba mutanen kirki ba.
Manufa kyakkyawa.
To in akwai wannan manufan a ciki, ni wannan manufan ta mani, domin yana da kyau mutanen Najeriya suna yin zaɓe a bisa cancanta, a bisa son zuciyansu, a bisa fahimtar da suka yi wanda ke takara, ba wai don wani abun duniya ba.
Su ba don wani
Domin idan ka je kai zaɓe saboda abin da za a baka, kuma ka tabbatar har ga zuciyanka, har ga Allah, wanda ka zaɓa saboda abin da ya baka bai kai wanda bai baka kuɗi cancanta ba, ai zalunci ne, ka zalunci al'umma, da kai da shi duk kun zalunci al'umma.
Bola Tinubu ya yi ta ikirari a baya cewa da zaran ya lashe zaɓe, ya samu nasarar zama shugaban ƙasa, zai dawo da wannan canji baya, a zo a riƙa kashe tsofaffin kuɗaɗe. Wannan ya nuna kenan kamar ya dawo daga rakiyar ko tafiyar cewa zai dora daga inda shugaban kasa.
To idan muka yi la'akari da wannan abun, kamar yadda na ce maka, wasu ba za su iya tsayawa tsayin da su ba da cikakken manufan shugaban kasa akan wannan ba. Shi ma ba za mu ba da cikakken manufansa ba. Siyasa ne yake yi don al'umma ya san suna cikin damuwa, ya amfani da wannan furucin don a goya masa baya a bashi ƙuri'a. Ba siyasa ba ne, ba za mu fahimta ba. Amma dai abin da ya fi bayyana a yanzu, tunda yaƙin neman zaɓe kowa yake yi, kowa ya san cewa zai faɗa ma al'umma ne maganan da za su ji daɗi don su zaɓe shi. To mutane za su iya su fuskanci wannan abun ta sigan siyasa, yana yi ne don a samu kwanciyar hankali da shi, a ji za a iya zaɓen sa a bashi ƙuri'a, saboda ai kowane ɗan takarar ya zo alƙawali yake cewa zan muku kaza, zan muku kaza, har ku ji kila alƙawalinsa ya ɗauki hankalin ku fiye da ɗan adawa ko kuma wanda suke hamayyan kujeran tare da shi. Wannan shine gaskiyan abin da ya bayyana.
To yanzu kafin mu buɗe layuka, watakila mu kalli batun wannan ƙungiyar kwadago da take ƙoƙarin kutsawa sai ta shigar da ta tsunduma yajin aiki.
Barazanar cewa Yajin aiki.
Ya za a iya haɗa irin waɗannan rigingimu? Shin wannan yajin aiki gaba zai kai 'yan Najeriya ko ƙara haddasa ruɗani?
Wato shi yajin aiki a Najeriya, tun kamin a yi ɗaram akan kwalɗi ne ake cewa ya Hausa ne ko menene?
Haka ne.
Haka yake a Najeriya. Duk wanda zai zo shugabancin ƙasar Najeriya, yajin aiki ya zama muna kamar wata riga ce, a sa a cire, a sa a cire, ba sabon abu bane. Amma dai har ila yau mu sani cewa akwai yajin aikin da idan ana barin kungiyan kwadago suna zuwa, ma'aikata na zuwa wannan yajin aiki, baya yake mai da kasan, ba gaba yake zuwa da kasan ba. Wannan shine gaskiyar magana. So ya kamata gwamnati ta rinka dubawa ga bukatan ƙungiyoyin kwadago idan sun zo da borin cewa za su je yajin aiki, a dubi bukatan tasu ta al'umma ce ko tasu ce su kadai. Idan ta al'umman kasa ne, a duba a biya wannan buƙata din saboda kasan ya ci gaba. Idan ana komawa ana yin yajin aiki, ana yajin aiki, kamar yadda aka baro ne kuma ake ƙara mai da kasan. To muna so a gwamnati ta rinka duba da korafe-korafen waɗannan ƙungiyoyin kwadago, yajin aiki a barbarin suna zuwa yajin aiki a kowane lokaci. Mutum ya sha shayi ya ce zai je yajin aiki, kuma sai a ƙyale shi ya je yajin aiki, baya kasan yake komawa gaskiya.
To ina ga mun fara samun kiraye-kiraye, watakila za mu fara daga layuka yanzu, amma a gabatar mana da suna da kuma inda ake kira, sannan guduma a taƙaice.
Masu kira sun fara shigowa.
To, wa alaikum salam.
Umar Gombe, barkan ku da safiya.
To, barka ka dai.
Yawa, suna na Kame Hussein Adam, ina kiran ku daga Ikeja a jihar Lagos.
To Malam Hamis, ya Ikeja?
Ikeja ga tana, alhamdulillah, lafiya lau.
To ka dai ji tattaunawa da muke.
Eh, na ji tattaunawa sosai, amma zan ba su 'yan jam'iyyar APC, kullum ma ina ba su wannan shawara, shawara ce guda biyu.
To.
Na farko, su daina cewa wai a dubi cancanta, su daina matsa wajen wayarwa da 'yan Najeriya kai akan wai a zaɓi cancanta.
To me zai faru?
Idan har 'yan Najeriya za su yi haka, to gaskiya fa ba fa su za a zaɓa ba, don kwata-kwata ba su cancanta ba. Na biyu, su daina barin shugaba Buhari yana fitowa yana cewa wai jama'a su zo su zaɓi Tinubu, akan Tinubu zai zo ya ɗora akan inda ya tsaya. Domin 'yan Najeriya a yanzu ba sa fatan a ce wani shugaba ya zo bayan Buhari kuma ya ɗora a inda Buhari ya tsaya. Wannan shawara kenan guda biyu da nake ba su.
Ga Kwantagora yana jin ka, eh.
Eh, yana ji na, kuma shi ya fahimci me nake nufi, saboda ba su zo mana da wani abun da a yanzu kuma, saboda a baya sun yaudare mu, yanzu kuma kanmu ya waye. Saboda haka wannan shawara ce nake ba su, idan har suka matsa akan wayarwa da talakawa kai akan su zaɓi cancanta, Talakawa sun san wasu waye cancanta su zaɓa, an san ba su ya cancanta a zaɓa, saboda abin da ya kamata su yi ko ɗaya ba su yi ba.
To su za su kwana ciki.
Saboda haka yanzu ba su da wani bakin da za su fito su ce wai mu zaɓi cancanta mu zaɓe su. Har Buhari zai fito ya ce wani zai zo ya ɗora akan inda ya tsaya. To in wani ya zo ya ɗora akan inda Buhari ya tsaya, me kake tunani zai faru?
Makabarta za su cika kenan.
Malam Hamis, muna godiya da wannan shawarwari, kuma za mu ji watakila martanin da shi Honorable Mansur zai baya. To masha Allah. To ka ji tambayar da ko shawara ne watakila da ya baku. Assalamu alaikum.
Alo, alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare a gurguje?
Da Malama Fa'iza da babban bako yayana Mansur Waziri. Ina muku barka da safiya.
Barka.
To barka ka dai, ya Kwantagora?
Barka da Hamsa ni za ta da Kwantagora.
To masha Allah.
To alhamdulillah, zan fara da bayanin babban bako akan canji da ya kawo.
To.
To magana na gaskiya zan gaya mashi, mu mun waye kuma muna tare da wayewa, ba wai yanzu ne muke neman ta ba akan canji. Mun san an yi ne don a kuntata mu talakawa. Kamar yadda yake yan an yi ne don wanda bai cancanta ba. To ai misali dan takarar da bai cancanta ba, don an kawo canji, ta ina ne a jam'iyyu za su je su sake kawo wani ne? Ai ba za a sake kawo wani ba, wannan mara cancanta dai shi ne. Kuma ya sani, misali yanzu zan fara mashi daga inda ya sani, inda ya fito da inda nake. To Rashin cancanta duniyar da bata hita rashi ta Lolo ba a matsayin shi na ɗan takarar sanata. To yanzu canji a faɗa man zai taɓa Lolo ne gada ya takarar sanata saboda rashin cancanta ta Lolo. Ya ce bai iya zuwa neman alfarma wurin kowa. To yanzu a misali in ba jam'iyyar APC ba, a haka ya kamata a zaɓi Lolo? Ka yi shekara 8, mun yi shekara 8 a bisa asara. Shi Mansur Waziri ya sani. A Kwantagora babu kilomita 30, Mansur Waziri ya sani. Amma ya sani wa Lolo bai yi kilomita 10 a cikin Kwantagora ba. To a haka ya kamata mu zauna.
To amma ɗan Hausa, ai akwai sauran jam'iyyu har 18 ne da za su fafata. Idan APC da PDP ana maganar cancanta, ai akwai wasu.
To ma'adalla, yanzu da duba Abdul Fatah, to tunda idan canjin da aka yi dama na gaskiya ne, ko muna so mu yi gaskiya, bai kamata Mansur Waziri ka ce mashi dan APC ne ce eh cikakke ko yanzu ba. Ai ya kamata ya ce in ya ne buɗe baki ba mu.
A to ai dan APC ne da gaske.
Eh to ai me magana ga sun da misali wanga abubuwan da ake yi, kowa ya san APC ke shirye da wanga abin. APC ke shirye da wanga cin mutunci, kuma ita ce cin mutuncin mutane. Sai magana ƙungiyar kwadugo, magana yajin aiki, ni ban goyi bayan yajin aiki ba. Saboda magana yajin aikin nan, ni na ga kamar sun haɗa kai da shugaban Muhammadu Buhari. Dama bai so a yi zaɓe lamun lahiya, yana so mu tada zanga-zanga, ƙasa ta rikice, dama biyan buƙatar shi kenan ta samu. To ni ina fatan Ubangiji Allah sa ga da ajiyar ga yajin aiki. Allah ne ya kai mu wannan lokaci mu yi zaɓe sabon alin mu kori na kora. Amma maganar yajin aiki yanzu ka Umar Gombe, yanzu misali babban bako ko da bai Kwandagora, in ya kira waya gaba ɗaya bankunan da ke Kwandagora babu mai aiki ko guda ɗaya. Wani bala'i ake so mu shiga wanda ya wuce haka? A kwatanta cewa gobe za a yi zaɓe ka ɗauki APC ka je ina da ita ta kassara al'umma a mutane. Ai maganan ba bari ka ji mana ma da sanyin zuciya, wallahi da babu da sanyin zuciya, duk inda ka ji gangaɗin APC ya kamata a ji shi, wallahi sai ta mutu.
To ɗan Hausa, muna godiya ƙwarai. To Allahumma amin. Yawa, bari mu sake ƙara ko kira ɗaya ko biyu mu karkare wannan zagaye. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Umar da Honorable Mansur da kuma Fa'iza, barkan ku da warhaka. Kai ke kuna tare da SMB daga wato jihar Kano.
To SMB, barka da shigo.
Alhamdulillah, Honorable, Allah ya saka ma da alheri gwargwadon fahimta da kuma irin bayani da kai. Wato har kullum kar a ɓoye matsayin da aka samu kai, a duk da cewar in an samu kai a wannan matsayin ba shi ne yake alanta cewar ba a yi daidai ba. In mun koma baya za mu ga akwai abubuwan da aka yi. Wato Malam Umar, malamai na shafi suna faɗa cewar duk da ba wai shiri ne na addini ba, ɓangaren takawa ana cewar yi haƙuri da shugabanninku har tsawon shekara 50. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. In muka koma ƙididdiga daga 1999 kawo yanzu ba a kai shekara 50 ba, amma baya alanta cewar kuma wai ba a yi daidai ba kuma ba a yi kuskure ba. Duk inda mutum ya kai akwai inda yake yin daidai, akwai inda yake yin kuskure. Babban rigimar cikin wannan aiki na gwamnati da ta ɗauko a ɗan wannan tsokon lokaci, na ɗaya ƙarancin lokaci, na biyu rashin wayar da kan al'umma akan al'amura da gwamnati ke aiwatarwa. Na sha faɗa nan, nakan karanto manya-manyan agencies da aikinsu shine su yi promoting ɗin activities na gwamnati ga al'umma. Misali BON, NAN, Federal Radio Corporation of Nigeria, NTA, National Orientation Agency. Wa'annan agencies guda biyar dukkan aikinsu shine su ci gaba da faɗakar da mutane akan al'amuran da mahukunta suka zo da shi na ci gaba ko kuma a'a kawar da wani abu na rudani a rayuwa. Amma ba a yi, lokacin ya yi kaɗan, sannan kuma an zo an kasa wayar da. Yanzu da na ji maganar malami kamar yana nuna ma kotu bata isa ba ne, alhali kuma kotun nan ba cewa ta yi CBN bata isa ta sa lokaci ba. Kotun nan cewa ta yi a dakata har sai ta saurari karan nan. Amma yana maganar cewar ai kotu ba ta da hurumi, CBN ce take da hurumin sa lokaci. To an yarda, ba mai inkarin wannan. Idan kuma haka ne, su 'yan majalisa da suka san wa'annan dokoki, me yasa tun wata 3 da aka bada dama ba su je sun gyara dokokin sun hana CBN nan damar da za ta yi yadda ta yi ba? Saboda haka idan manya biyu suna faɗa, a tafi kotu. Dama ai mun sha faɗa ko a faɗan na ASUU da federal gama, ai mun ce a tafi kotu. Yanzu wayannan gwamnoni da suka je kotu, ko sun je dan kansu ko ba su je dan kansu ba, yanzu ne ga hurumin kotu. Abin jira a gani shine idan an yi zaman nan me za a yi. Sannan kuma dole mu hankalta, mu mai da hankali, musamman mu masu zaɓe.
Lokaci ya yi da ya kamata mu yi wa kanmu kiyamar laili, domin mu ne za mu gina ƙasar mu, wallahi ba su za su gina mana ba. Mu za mu gina ƙasar mu, kawai su wakilan mu ne, bayan mu kuma wakilan mu. Ina wa kowa fatan alkhairi. Wannan rihol a tashi lafiya ya tafi daga jihar Kano, na gode.
To, masha Allah. To SMB, bari mu ƙara kira ɗaya sai mu karkare shirin nan. Mi kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam Umar.
Na'am, bismillah.
An tashi lafiya? Ina ma babban bako da zuwa.
Lafiya ƙalau. Na'am.
Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla.
Na kuna magana da Kwamaran Nasiru Umar Gobir.
To Comrade Gobir, barka da shigowa. A gurguje, kana da minti 1.5.
To Malam Baba, ni ce a gurguje da fara da magana ƙungiyar kwadago ne da suke cewa za su shiga yajin aiki. A ƙungiyar kwadago ƙarƙashin jagorancin Waba, a magana cewa su shiga yajin aiki a wannan
Eh, shi ka san Waba ya tafi yanzu, a Jero ne ko ya shigo.
To ƙarƙashin shi a jiran shi wanda ya gaji Waba ɗin, sun riga sun makaro, domin abubuwan da suka faru a ƙasar nan da waɗanda, Malam Umar, ba a iya lissafa su, amma ƙungiyar kwadago ta yi biris ta bar 'yan Najeriya a cikin wala haula wala quwwata illa billah. Saboda haka a irin wannan lokaci ana dab sauran sati 2 da zaɓe, ƙungiyar kwadago da ce za ta shiga yajin aiki kamar wani zagon ƙasa ne ga jam'iyyar ko ga jam'iyyu na adawa da za su iya karɓa mulki daga hannun jam'iyyar su ta APC. Domin ƙungiyar kwadago a Najeriya a yanzu ta koma National Assembly ko kuma sanatoci a Najeriya. Ya shata ne gaba da shugaban ƙasa, abinda shugaban ƙasa yake buƙata domin a ba su kwangiloli, gwamnoni su ba su kwangiloli a jihohinsu, shi suke yi. Ba za mu mance ba, akwai wata ƙungiya da ake ce ma MURIC ƙarƙashin lauyoyi ma na Najeriya waɗanda suka riƙe ma El-Rufa'i faɗa. Idan an taɓa Rufa'i sai su shiga su ce wai su ƙungiya ne wai na lauyoyi musulmi, wai sun shiga wannan ƙasa. Muna buƙatar gyara. Allah ta'ala ya kawo mana shugaban
To Allahumma amin.
wanda zai saisaita Najeriya, ya maida ta ƙasa ce ta kowa da kowa, ba ƙasa ta ɓangaranci ba, ba ƙasa ta addini ba, ba ƙasa ta ci da addini ba.
Allahumma.
A maida Najeriya, Najeriya ce ta 'yan Najeriya, Najeriya ce ta musulmi, Najeriya ce ta Kirista, Najeriya ce ta Bakatafe, Najeriya ce ta Bahaushe, Najeriya ce ta Bafulatani, Najeriya ce ta ɗan Tibi, Najeriya ce ta Bagobiri, Najeriya ce ta kowa da kowa. Amma irin abu da ake shukawa a ƙasar nan tamkar ana ma Najeriya zagon ƙasa ne. Malam Umar, Allah ta'ala ya kawo mana shugaban ƙasa adili, jajirtacce irin Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar mai
Allahumma amin. Allahumma. A'a, to. Ta nan ka bullo kenan.
Dukansu ba wai yarensa ba, kowane ɓangare ya auro mace. Babu yadda za a yi Atiku Abubakar ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya ya ci amana wani ɓangare, domin yana da 'ya'ya daga wannan ɓangare, yana da mata daga wannan ɓangare.
To
Ka nuna mana lokacin zaɓe.
Muna godiya, Allahumma amin. Gobir.
Amin, ka ba mu kuma nasara ga zaɓen da muka tunkara, kuma ka sa a yi shi lafiya.
To Allahumma amin.
Zan zaɓe lafiya.
Gobe dai daga ƙarshe ya yi kamfe.
Yayi kamfen ga Wazirin Adamawa.
Na'am.
To honorable, ga kiraye-kirayen da muka samu. Na farko an ce ana baku shawarwari daga Ikeja, sannan ga dan Hausa ma ya kawo wasu batutuwa. Wani martani za ka yi?
To, a martanin da zan yi na farko, shi wanda ya ba ma 'yan jam'iyyar APC cewa su bar cewa a zaɓi cancanta, ya yi kuskure.
To.
Ya yi kuskure, domin ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma shi ɗan Hausa ya sani a Kwantagora, don kila bai fahimci wasu abubuwa da na faɗa a nan ba. Ni ina ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar APC da suke so duk jam'iyyar da mutum yake, in ya cancanta ka zaɓe shi. Idan ka ce wai ɗan jam'iyyar APC ya bar cewa kada zaɓi cancanta don kada jam'iyyarsa ta faɗi, ai ba ma ci gaban ƙasa kake so ka kawo ba.
Kuma za a iya cewa ba wanda ya cancanta a APC.
Shi dan jam'iyyar APC da zaka ji yana cewa a zaɓi cancanta shine ma cikakken ɗan ƙasa na gari, domin ya nuna maka ba jam'iyyarsa kawai yake kishi ba, yana kishin ƙasa ne da kuma mutanen ƙasa. Ai an kai fagen da duk matsayinka a Najeriya, duk matsayinka a jam'iyya, in dai kana kishin mutanen Najeriya, to ka gaya musu zaɓi cancanta. Kowa za a zaɓa in dai ya cancanta, ƙasan mu muke so ta ci gaba, al'umma su ci gaba. Wannan shine manufanmu. Shi kuma ɗan Hausa da yake maganan cewa maganan da na yi na cewa canjin kuɗi, an kira na ɗan jam'iyyar APC, na sa ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma a jam'iyyar APC nike fitar da abubuwan da mutanen Najeriya iya gwargwadon waɗanda nake mu'amala da su za su fahimci inda jam'iyyar APC ta kuskure da inda jam'iyyar APC ta daidai. Kuma ya ce cewa maganan canjin kuɗi, ai na faɗa, na ce al'umma kai wannan tambayan cewa shin al'umma suna tare da jam'iyyar APC ko ba su tare da ita? Na ce jam'iyyar sun al'umma sun riga sun yi fushi da jam'iyyar APC. Kuma wannan abin da aka ɗauko, tunda babu cikakken wayewan al'umma da kai, ba a gaya musu manufofi da makasudi ko kuma da alfanun wannan abun ba, ai an riga an jefa al'umma cikin damuwa. Na kuma iya faɗan cewa al'umma na cikin matsala already, aka kuma shigar da su wata sabuwar matsala.
To amma baka tsoron jam'iyyar ta ɗauki mataki akan ire-iren ku masu kun fake a bayan shugaba Buhari?
Ai mu ire-iren mu ire-iren mu muna nuna ma al'umma ne, idan dai jam'i, idan dai ƙasa za ta ci gaba, al'umma za su samu ci gaba, to duk wanda al'umma za su zaɓa, ni ban ce wani ba, ni ina maraba da shi.
shi ya fara cewa
Ni ina buƙatan a wayi gari yau a ce al'ummar Najeriya halinsu ya sauya na jin daɗi daga irin damuwan da ake ciki a yanzu. Idan aka samu wannan buƙata na ta biya, kuma al'umma sun ci gaba.
To a ƙarshe ne, kamar kamfen ɗin da shi Gobir ya yi, bari mu ɗan kalle shi kaɗan a ɗan lokutan mintoci 2 ko 3 da suka rage mana. Sau da yawa akan alakanta Atiku cewa yana da mata daga kowane ɓangare na Najeriya, don haka ba zai bari a wannan. Bai nuna cewa ai ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga Katsina yake, amma Katsina bata fasa fuskantar matsaloli na rashin tsaro har ma da waɗansu abubuwa na more rayuwa da ake gani ba. Irin waɗannan hujjoji ko in za a kalle su,
wato in za mu ma kowane ɗan takara adalci, wannan shine maganan Allah guda ɗaya da kun shaide ni na saba waɗin wannan. Babu wani ɗan takarar shugaban ƙasa wanda bai nuna aƙida ta ɓangaranci ba irin Atiku Abubakar.
Bai nuna
Bai nuna aƙida ta ɓangaranci ba. Wannan shine adalcin da za ka yi ma Atiku, ko da ba ka san sa. Idan ka dubi wannan a ɗayan, tun kamin a zo ma yake ta ce ma mutane Emilokan, wai lokaci na ne, you understand, lokaci na ne. Wani shi ma a wani ɓangare can na kudu, yan uwansa, yan kabilunsa ma da ke nan cikin arewa suna nuna mana su kabilansa za su yi. Wani kuma daga cikin yan arewa dama shi kuma kullum shi manufofinsa na mutanen arewa ne, na mutanen arewa ne, kullum manufofinsa shi na mutanen arewa ne. To kasa kuma irin wannan Najeriya, dole aƙidojinka sai ya kulla kowa daga duk ɓangaren da mutum ya fito, daga duk addinin da ya fito. In ka ce kai zaka zama shugaban kasa ne saboda wannan ɓangaren da ka fito kawai, a'a, dama akwai wannan ajandan a zukatan kowane dan adam da yake so ya shugabanci, cewa yana so ya taimaki al'ummansa, amma ba a bari waɗanda ba 'yan kabilan ka ko 'yan addinan ka su fahimci wannan ba. To babu wanda ya zo ma mutane da bai nuna ma mutane addini na ko kabila na ko yare na ko gari na ba irin Atiku. Wannan ina mashi wannan adalcin don ta bayyana.
Wannan amma idan ya samu nasara kuma aka samu akasi, ya
samu aka samu akasi, aka kaga ai an kyautata mashi zato ne, za ka samu akasi. So kuma kyautata ma dan adam zato addini ne.
Addini ne. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga Fa'iza za mu
je ga zagaye na gaba kenan. To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu ko kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda a daidai nan zamu je mu dawo mu shiga zagaye na ƙarshe inda za mu yi sharhi tare da bakon mu na biyu. A dakace mu.
Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.